Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A babban labarin namu na yau za ku ji cewa Isra'ila ta fito da wani sabon shiri na mamaye zirin Gaza gaba ɗaya, lamarin da ka iya jawo wasu ƙarin mace-mace da tsantsar yunwa a yankin. Duk da adawar ministoci da jami'an tsaron Isra'ila game da wannan ƙuduri, Netanyahu ya nace sai ya aiwatar da shi. Yanzu haka yana jiran amincewar majalisar ministocinsa. Gaza na fama da halin yunwa da fargaba yayin da duniya ke kira da a kawo ƙarshen yaƙin. A wani labarin kuma za ku ji cewa Rasha ta fice daga yarjejeniyar INF, tana zargin Amurka da girke makaman nukiliya a Turai da Asiya. Wannan mataki na zuwa ne yayin da Putin shi ma ke girke sabbin makamai da ka iya ɗaukar nukiliya a Belarus. Sannan Trump yana barazanar saka takunkumi idan har Rasha bata kawo ƙarshen yaƙin da take yi a Ukraine ba. Yanzu haka duniya na fargabar fadawa cikin wani sabon yaƙin cacar baki da na nukiliya. To bari mu fara da labarin da yake cewa Isra'ila na shirin ƙwace Gaza gaba ɗaya. Tun makon da ya gabata ne dai muke ci gaba da bin abubuwan da ke faruwa a birnin Gaza. Kuma ba don komai ba sai don abin da ke faruwa a yankin ya fi ƙarfin a kalla a kau da kai. Yunwa ta mamaye duka al'ummar yankin yayin da duniya ke canza ra'ayinta. Kuma bisa dukkan alamu akwai wani babban al'amari da ke gab da faruwa, sai dai kash, ba abin alheri ne ke shirin faruwa ba, domin kuwa rahotanni sun bayyana cewa Isra'ila na dab da ƙwace zirin Gaza gaba ɗaya. A halin yanzu sojojin Isra'ila sun riga sun karɓe kusan kashi 75 cikin 100 na zirin Gaza. Sai dai har yanzu ba su shiga wasu yankuna da ake zargin ana tsare da waɗanda Hamas ke garkuwa da su ba. Amma idan har Isra'ila ta mamaye Gaza gaba ɗaya, to tabbas kuwa za ta nutsa cikin waɗannan yankuna. Wannan kuwa na iya janyo salwantar rayuka da kuma ƙarin wahalhalu da tashin hankali a yankin. To koyaushe ne Isra'ila za ta ɗauki wannan mataki? Rahotanni sun nuna cewa Prime Minister Benjamin Netanyahu ya gama yanke shawara, sai dai yana jiran ministocinsa da su amince da shirin. An ce ya shirya kiran taron majalisar ministoci a wannan makon, amma a yanzu rahotanni sun nuna cewa an dakatar da taron. Dalili kuwa a nan shine an samu saɓani daga 'yan majalisarsa. Wasu daga cikin abokan hulɗar Netanyahu, musamman masu tsatsauran ra'ayi, na goyon bayan mamaye zirin na Gaza gaba ɗaya, amma wasu daga cikin jigajigan gwamnatin na adawa da hakan, ciki kuwa har da ministan harkokin waje Gideon Sa'ar da kuma shugaban sojojin Isra'ila Eyal Zamir. Shugaban sojojin Zamir na da manyan damuwoyi guda biyu. Na farko, mamaye Gaza gaba ɗaya na iya jefa rayukan waɗanda ake garkuwa da su cikin haɗari. Hamas ba za ta ji tsoron kashe su ba idan ta fahimci cewa ba ta da wata mafita. Na biyu kuma, wannan aikin mamaya na da haɗari ƙwarai da gaske. Za a kutsa ne cikin yankin da Hamas take. Tabbas hakan na iya jawo asarar rayuka masu yawa daga ɓangarorin biyu. Sai dai waɗanda ke goyon bayan Netanyahu ba su damu da hakan ba. Har suna surutai kan tsige shugaban sojojin gaba ɗaya, wato su ɗauko wanda zai aiwatar da abin da suke so. To kuma ko me Amurka ke cewa game da wannan al'amari? Shin ko shugaban Amurka Donald Trump ya amince da wannan shiri? To har yanzu dai gwamnatin Washington bata fitar da matsayarta kai tsaye game da wannan shiri ba. Sai dai wakilin Trump a yankin ya gamsu da cewa duk wani ƙoƙari na kawo zaman lafiya a yankin da suka yi ya ci tura. Don haka komai ya koma hannun Netanyahu. Ya yi wani jawabi a ranar Asabar inda ya ambaci manyan burukansa guda uku a Gaza. Na farko shine yaƙi da Hamas har sai an rushe ta. Na biyu kuwa ƙwato waɗanda ake garkuwa da su gaba ɗaya. Na huɗu shine tabbatar da cewa Gaza bata ƙara zama barazana ga Isra'ila ba. Sai dai waɗannan burukan nasa sun saba da abin da Netanyahu ya ce tun farko. A watan Nuwambar 2023 ya bayyana cewa baya son mamaye Gaza. Kalamansa sun kasance kamar haka: Ba ma son mu mulki Gaza, ba ma son mamayarta. Muna so ne mu tabbatar da makoma mafi kyau gare mu da Gaza, kuma hakan na buƙatar a fatattaki Hamas. Yanzu kuwa shirin mamaya shine kan gaba fiye da kowane lokaci. Idan har ya aiwatar da wannan shiri, zai dawo da tarihin mamayar Gaza da Isra'ila ta yi a shekarar 1967. Isra'ila wancan lokacin ta riƙe Gaza har zuwa shekarar 2005, wato kusan shekaru 20 da suka wuce. To yanzu gashi ana shirin komawa gidan jiya. Sakamakon wannan shiri na mamaya zai kasance mai munin gaske.
Domin kuwa an riga an rushe Gaza bayan shafe watanni 22 ana yaƙi. Sake ƙirƙirar wani tashin hankalin ba shi da wani dalili. Bisa la'akari da halin da ake ciki yanzu a Gaza, ma'aikatan agaji na duniya suna kwatanta Gaza da fim ɗin Hunger Games saboda yunwa da tsananin rayuwa. Ƙaramin adadi na kayan agaji ne ke shiga yankin, kuma rabon kayan agaji na gudana cikin rikici da tashin hankali. Ku duba yadda mutane ke mamaye motocin agaji ko kuma lokacin da ake jefo kayan agaji daga sama. Abin mamakin ma shine waɗanda ke neman kayan agaji suna cikin haɗarin gaske. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin Isra'ila sun kashe fiye da mutane 1,000 a irin waɗannan lokuta. Isra'ila ta daɗe tana ƙaryata hakan, amma sabbin bidiyoyin da suke fitowa sun bayyana gaskiyar al'amarin. Ana iya ganin yara da mata suna guje-guje suna tserewa harsashin bindiga, kuma wannan na faruwa ne kusa da inda ake rabon kayan agaji.
والله لو بدك يا حبيبي يا ورد سوى فيهم يا حرام.
Wannan fa duka na faruwa ne kafin a mamaye Gaza gaba ɗaya. Ku yi tunanin abin da ka iya faruwa idan aka ce Isra'ila ta mamaye duka yankin da dakarunta. Da farko mafita a wannan rikicin dai ba yaƙi ba ne, mafi alheri shine sulhu, wato musanyen fursunoni da tsagaita wuta. Dubban Isra'ilawa na fita kan titi suna kira da a yi hakan. Haka zalika ma wasu daga cikin ministocin majalisar gwamnatin Isra'ila. Amma Netanyahu ya yi nisa baya jin kira, yana nan akan bakansa. Abin tambayar a nan shine, to me duniya za ta yi game da wannan al'amari? Ya kamata duniya ta fusata da wannan shiri. Idan ma ba shirme na Netanyahu ba, ƙasashen ƙawayenka sun amince da kafa ƙasar Falasɗinu. Duniya tana roƙonka da ka dakatar da yaƙi. Amurka ma mafi girma a ƙawayenka tana sukar yadda kake azabtar da mutanen Gaza da yunwa, kuma a ce martanin da zaka mayar shine ƙara shirin mamaye yankin. Eh, gaskiya ne Netanyahu baya damuwa da ra'ayoyin duniya, kuma a bayyane yake bai ma damu da ra'ayin al'ummarsa ba. Yana kan tafarkin yaƙi da shan jinin ƙananan yara, komai tsadar hakan. To bari mu koma ƙasar Rasha, inda shugaban ƙasar Vladimir Putin ya aika da gargaɗi kai tsaye zuwa ga shugaban Amurka Donald Trump kan batun makamin nukiliya. Gwamnatin Rasha ta sanar da ficewa daga yarjejeniyar INF, wato wata yarjejeniya da ke hana mallakar makamin nukiliya masu cin matsakaicin zango. Wannan sanarwar ta fito ne daga ma'aikatar harkokin wajen Rasha, inda suka bayyana cewa Moscow ba za ta ci gaba da bin ƙa'idojin wannan yarjejeniya ba. Kasancewar yarjejeniyar ta mutu kuma sharuɗan da suka sa Rasha ta ɗora wa kanta takunkumin amfani da waɗannan makamai sun rushe. Abin tambayar a nan shine, me ya haddasa ɗaukar wannan mataki, sannan me yasa Rasha ta fita daga yarjejeniyar INF? Rasha dai na zargin Amurka da girke makaman nukiliya masu cin matsakaicin zango a nahiyar Turai da Asiya. Wannan ne tilastawa Rasha janyewa daga dukkan wata yarjejeniya ta hana ta amfani da makamin nukiliya. Yanzu haka yayin da yaƙin Ukraine ke ci gaba da kawo tsaiko ga ƙasar, Rasha ta kai hari kan wata muhimmiyar hanyar jirgin ƙasa a yankin Kharkiv da jiragai marasa matuƙa na Iran ƙirar Shahid guda 34. Rahotanni daga Ukraine sun tabbatar da mutuwar mutane uku tare da raunana wasu da dama. A gefe guda kuma sojojin Rasha sun ce sun kama wani sabon ƙauye a yankin Dnipro, wani muhimmin wuri da ke ba da gudunmawar samar da wutar lantarki, masana'antu da kuma sansani ga rundunar sojin Ukraine. Yarjejeniyar INF, wacce aka rattaba wa hannu a shekarar 1987 tsakanin Amurka da tsohuwar Tarayyar Sobiya, ta hana amfani da makamai masu linzami ƙirar ballistic da kuma cruise da ke cin matsakaicin zango tsakanin kilomita 500 zuwa 5,500. Wannan yarjejeniya ce ta hana faɗaɗa yaƙin nukiliya a lokacin yaƙin cacar baki. Amma a shekarar 2019, a lokacin wa'adin mulkin Trump na farko, Amurka ta fice daga wannan yarjejeniya. Tana zargin Rasha da karya ƙa'idojin yarjejeniyar ta hanyar ƙirƙirar makami mai suna 9M729, zargin da Rasha ta musanta. Sai dai yanzu ficewar Rasha daga yarjejeniyar na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan Trump ya ba da umarnin matsar da jiragen ruwa guda biyu masu ɗauke da makaman nukiliya zuwa wani sabon wuri kusa da Rasha.
Wannan na zuwa ne a matsayin martani ga barazanar da tsohon shugaban Rasha kuma mataimakin shugaban kwamitin tsaro Dmitry Medvedev ya yi a dandalin sada zumunta. Medvedev ya ce yana ganin NATO na ƙulla makirci kan Rasha, kuma ya yi gargaɗin cewa akwai ƙarin matakai da za su biyo baya. Kuma kar ku manta fa, a makon da ya gabata Putin ya bayyana cewa sabbin makaman Oreshnik sun fara aiki kuma za a girke su a Belarus, ƙasar da ke makwabtaka da ƙasashen NATO kamar su Poland, Lithuania da kuma Latvia. Waɗannan makamai na iya ɗaukar makaman nukiliya. A gefe guda kuma, Amurka ta sanar da shirin girke irin waɗannan makamai masu cin nisan zango a Jamus daga shekarar 2026 a wani sabon matakin tsaro da suka ƙulla a tsakaninsu. Rasha kuwa ta ce ta ɗauki matakin ramuwar gayya, lamarin da ke ƙara dagula al'amuran tsaro a duniya. Karyewar yarjejeniyar INF da tashin hankali a Ukraine sun haifar da fargabar dawowa da wani sabon yaƙin cacar bakin, musamman a Turai. Rahotanni daga kafafen Rasha sun nuna cewa makaman Oreshnik na iya kai farmaki har sansanin sojin Amurka da ke Ramstein na Jamus cikin mintuna 15 kacal. Yarjejeniyar INF ta hana Amurka girke irin waɗannan makamai a Asiya. Kuma hakan yana da tasiri sosai, musamman idan aka yi duba da ƙoƙarin Amurka na hana China yin amfani da ƙarfi wajen mamaye Taiwan, ƙasar da Beijing ke cewa tana ƙarƙashin mulkinta kuma tana fatan ƙwace ta kafin shekarar 2027. Rasha ta ce yanzu Amurka da ƙawayenta na NATO sun sauka daga kan doka kuma sun ci gaba da girke makamai a Turai da Asiya, abin da ya sa ya zama tilas ga Rasha ta daina bin ƙa'idojin da take bi a baya. Yanzu haka wakilin Trump na musamman Steve Witkoff zai isa Moscow a wannan makon domin tattaunawa da Putin game da yiwuwar tsagaita wuta a Ukraine. Amma Trump ya yi gargaɗin cewa idan har ba a cimma yarjejeniya kafin ƙarshen makon nan ba, gwamnatinsa za ta ƙaƙaba haraji kan kayayyakin Rasha tare da takaita cinikayyar man fetur ga ƙasashen da ke sayan man Rasha kamar su Indiya da China. Da ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.